Falastinu da Falastinawa da kuma al'ummar musulmai a yau. Annabi yana cewa wanda ya wayi gari bai damu da al'amarin al'umma musulmai ba, to bai tare da musulmai. A wani hadisi manzan Allah yana cewa wanda ya ji musulmi yana kira "Ku zo ku taimake ni", ba su zo sun taimake wannan musulmin ba, to ba sa tare da musulmai. To yanzu na al'ummar musulmai, me za mu ce ma Annabi Muhammad? Me za mu faɗa ma Annabi Muhammad idan mun riske shi? Shin za mu ce masa mun manta da maganar sa ne, ko za mu ce masa al'ummar Falasɗinu ba musulmai ba ne? Mu sani cewa taimakon al'ummar Falasɗinu ba wani abu ne wanda za a ce na al'ummar Falasɗinu su kan kansu, ko kuma a ce na Larabawa ne, ko a ce na 'yan Shi'a ne, ko na 'yan Sunna ne. Taimakon al'ummar Falasɗinu abu ne wanda ya zama wajibi ga dukkan musulmi. Mu fito mu ce mu wa'annan azzaluman wanda suke zalunta al'ummar Falasɗinu tsawon shekaru 70, mu ce musu daina. Ana rusa gidaje, ana kashe yara, ana ban wasu suna tafiya da yunwa, suna barin duniya da yunwa. Wannan abu ba a taɓa yin shi a tarihi ba. Hatta lokacin Fir'auna bai aikata irin wannan abu ba. Fir'auna ya kasance yana kashe maza, yana raya mata, ko in ce yana kyala mata. To amma bai kasance na irin wannan abun ba, ya bar mutane cikin yunwa da wahala. Ya kamata a kuma musulmai mu fara motsi, mu fara motsi, mu yi koyi koda da 'yan Shi'a ne. Akwai hanyoyin magana, za mu yi magana, mu fito kafafen sada zumunta mu yi magana. Kana da shafi a TikTok, Instagram ko Twitter ko ina ne, tun da kake kana comedy ɗinka, kana bidiyoyi na ban dariya, kila ma kana zagin mutane, kana cin mutunci 'yan uwanka musulmai. To nawa ka taɓa yin magana a kan al'ummar Falasɗin? So nawa? 'Yan Shi'an da suke magana a kansu, ka ce musu kafirai ne. To a matsayinka na musulmi, kuma ka san al'ummar Falasɗinu musulmai ne, so nawa ka yi magana a kansu? Ko kana nufin cewa kana da hujja a gaban Allah cewa ba dole ka yi magana a kansu ba? Ka tuna Annabi Muhammad, sahabban manzon Allah, tabi'ai, akan cutar da musulmi ɗaya suna iya tunkaran yaƙi ko da za su mutu. Akwai lokacin da a tarihin musulunci wani mutum ya cire ma musulma hijabi, wannan sababa sanda aka yaƙi. Amma yanzu al'ummar musulmai ana kashe dubban mutane, mun yi shiru. Mu sani cewa Allah fa ba zai ba mu ba. Kuma wannan halin da musulmai suke ciki na kaskanci da zilla da wahalin da muke ciki, musamman Afirka da sauran ƙasashen musulmai, ba ko kafara da zan yi ba. Tabbas wannan abun yana da alaƙa da shirin da muka yi ga al'ummar Falasɗin. Yanzu nan duk wani hanya na ci gaba, ko mun ko mun so, mu ba mu da shi. Kafafen sada zumunta ba na musulmai ba ne. Motoci, jirage, kayan sawa, takalma, duk wani abu wanda ake shafi rayuwar adam, yau ba musulmai suke sarrafa shi ba. Yau al'ummar musulmai ba su da komai da ya wuce su zauna su zagi junansu, su aibata junansu, su soki junansu. To wallahi dole mu tashi, kuma tashinmu ba yanda za a yi iya tashi ba tare da mun 'yantar da al'ummar Falasɗinu ba, mun 'yantar da Masjidil Aqsa, wanda shine da ɗan masallaci a tarihin musulunci mai matuƙar muhimmanci, kuma alƙiblar al'ummar musulmai na farko. Mu tashi al'ummar musulmai, mu tashi, mu tashi, mu tashi, mu tashi, mu san me ya kamata mu domin taimaka wa al'ummar Falasɗinu. Ahmad Salisu Shamardari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.